Bismillahir Rahmanir Rahim. Na tsane shi kashi na 65. Ita da Ifta 'yar kallo ta kuma dan tunda ta ɗaura idanunta akan mutumin da Hajiya Farida ta kira da Malik ta ji faɗuwar gaba. Ganin tsantsan kamar da suke yi da mutumin. Ko za mu iya zama wanda aka kira da Malik ya faɗa. Mai zai hana Dad ya faɗa yana masa nuni da kushin ɗin da ke ciki. Wallahi ba zai zauna min a falo ba. Idris, ka bari mutumin nan ya fita daga gidan nan. Ta faɗa tana mai sakin hannun Mafi ta nufi Malik ɗin da ke tsaye na sakar mata murmushi. Banda kika isa wurin nan Farida, sai na yanke ɗaya daga cikin igiyar auren mu. Idris ya faɗa da kakkausan murya mai nuni da lalle fa zai iya aikata haɗin. Haka yasa ta tsayawa cak. Zuciya tana wani irin doka, gaba ɗaya ta fita a hayyacinta. Inda a dai lokacin da Amma ta suka shigo gidan, inda a kunnensa yake faɗin hakan. Lafiya yaya na gan ku haka? Bai ce komai yawa Malik nuni da kujera ya zauna. Inda shi ma ya samu ɗaya daga ciki ya zauna. Gana haka yasa Amma da Amma su ma zaunawa. Bai koyi ta mata zawa sai juya ta kawai za ta bar falon ta nufi hanyar waje. Farida, Idris ya faɗa yana mai inda ta bi da kallo, inda Farida ta ce kafa mai na ci ban baki ba. Ta tsere a 60 a tare Malik da suka miƙe suka mara mata baya. Bata tsaya an buɗe mata ƙofar ba, inda ta banke ƙofar da iya ƙarfin da ta fita, inda su ma suka Idris ɗin ke faɗin. Idi, Idi, kada ka bari fa ta fita. Ina hatta bangaje Idin ai ta fita, nan suka shiga binta da baya, inda gudu take kamar mai tsere 100 meter race. Da yake Malik ma ba baya ba ne wurin gudu ba, inda shi Abba tun ba a yi nisa ba ya tsaya don ya gaji, nan take ya kira police duk da har yanzu bai gane in bakin zaren ba. Inda shi ko Malik bai tsaya ba sai da ya nasarar cafko ta. Kada kai min haka Malik, ko me kake so zan yi maka? Kada kai min haka, ta faɗa tana haɗe hannuwanta wuri da alamar roƙo. Wani shu'umin murmushi ya saki inda a cikin muryarsa mai kama da ta 'yan duniya ya ce, ni ma lokacin da ina neman alfarmarki a lokacin da kika saka a kashe ni baki min ba. Da ki min da ni ma na yi miki. Kin ga now this is my turn. Kin yi naki, yanzu zan fara nawa. Yau din kowa sai ya san su wane ne Fari. Ko kin manta da message ina ne? Yau ɗin nan ba sai gobe ba. Don idan har ban cika wannan alƙawarin ba, mutuwa na yau ɗin nan. Ta faɗa na shafa fuskar ta da sakar mata hannu. Ba tare da saninta ba, ba tare da saninsa ba. Ta wawuro wani ƙaton dutse ta sake mishi a tsakiyar kai, inda nan take gun ya balle da jini. Da wani irin murmushi ya juyo yana kallon ta haɗe da kamo hannunta da ƙarfi, inda a lokacin ƙoƙarin kare kai masa wani dutsen take yi. Cikin murya mai nuni da tashin tsananin jin haushi ya ce, aka ke so na rufa miki asiri bacin har yanzu zuciyarki babu ɗigon imani? Eh, a haka ya faɗa na sakar mata wani irin mari left and right ɗin na fuskar tata. Na ce a hakan eh? Kasa magana ta sai wuƙi take da idanu, inda a lokacin ya da isowar motar police tare da motar Idris da ke take musu baya. Kada ka yi min haka Malam, kada ka durƙushe min rayuwata. Ka san ina son ka. Baki so na durƙushe miki rayuwa ni kika durƙushe min kuma? Baki so na durƙushe miki rayuwa kika durƙushe min tare rayuwa? Ai ma kin san ina son ki. Don san da nake miki nesa na baki wannan damar irin haka ban ɗauki galaba akan ki ba. Zan aure ka yanzu, mu yi rayuwar mu da yarinyar mu. Ka bari mu gudu. Kin makaro baby, ya faɗa na shafa fuskar ta, inda fuskar sa har yanzu take ɗauke da murmushin mugunta. Idris ya fito daga cikin motar tasa inda yake ma 'yan sanda biyu alamar su biyo bayan shi. Ku tafi da ita. Ba wahala, kai kuma mu je ko babu musu suka ja tana turjewa tana mai faɗin kada ka ci amana ta Malik. Shi kuma ya bi bayan Idris ɗin. Wannan kenan. Wanda Ami ta kira shi ta sanar da shi ya zo gidan Idris babu lafiya, ya zo Idris amma da Ami wadda ke rungume da Mufida da ke faman yin kuka tun ɗazu. Mummy sai lashin da take yi. Iftu kuma Malik da kuma Hajiya Farida wadda ke gefe da kallon ɗaya zaka mata ka san tana cikin tashin hankali, ga 'yan sanda biyu da ke kanta babu halin guduwa. Bismillah Malam Malik, ko zaka iya sanar da mu abin da ya faru, ko in ce abin da ke tsakaninka da Farida? Yanzu zan sanar da ku komai, inda ya fara magana kamar haka. To abin da ya faru baya shine kamar yadda Farida ta kira ni da Malik, haka ne sunana, wato Abdul Malik. Sai dai a zamanin mu abokanai na kan kira ni da Malik Gaye. Duka unguwar babu wanda bai san Malik Gaye ba. Akan ɗaukar wanka na da son mata kamar tsiya. Inda bana shan wahalar shawo kan 'yan mata unguwarmu saboda yadda nake da mugun kyawu da kuma iya saye zuciyar 'yan mata. Na haɗu da Farida da wannan sanadiyar, inda ita da kanta ta kawo min kanta. Zama na Farida yasa na koyi wasu ɗabi'u da ba na ba, na fara shaye-shaye da sata. Zama muke da Farida kamar zaman mata da miji, inda har ta kai mu ga sanar da ɗan uwanmu sirrinmu. Musamman Farida ta sanar da ni wace ce ita. Dan duk unguwar tamu kowa ya san Farida, zaman kanta take a unguwar. Tana da wani ƙaninta wanda kan shegiyar zuciyarsa ba mai shiga harkarsa ba. Ta sanar da ni asalinta kamar haka. Ta ce ni yar asalin garin Sokoto ce a wata ƙaramar jiha mai suna Kebbi. Uwayena dukkanin su 'yan asalin can ne. Iyayenmu sun haife mu ba don suna son mu ba, Sai dai don Allah ya ba su mu. Inda aka rashin son da suke mana ya sa su cewa ba wani abu da za su bar muna waye da sunan gado. Inda mun ci a lokacin da suke da rai mun ci, idan ba mu ci ba ta rage mana. Inda gidanmu kullum cikin daɗi muke, mu kuma saka sutura masu tsada. Shakuwa sosai ta shiga tsakanina da ƙanina mai suna Faruk, wanda ina nan ina da shekara 15 a duniya, yana da 10. A nan muka gane sana'ar da babanmu da mamanmu suke yi, wato 'yan fashi ne, don kullum cikin fitar dare suke yi. Inda sun je wajen satar ne a wani gidan shahararren mai kuɗi, dubin su ta cika aka kama su, inda aka kai su kotu aka yanke musu zaman gidan kaso har ƙarshen rayuwarsu. Duk da iyayensu ba su nuna musu gata ba, son jin haushin raba su da su da aka yi don ganin su halalin su ne suke karɓowa, haka ya saka musu ƙin duk wani mai kuɗi, inda suka ɗauki alƙawarin sai sun zama annoba fiye da yadda iyayensu ma suka yi. Inda nan take suka laƙa ma kansu da suna Perry. Daga nan suka tattaro abin da uwayen nasu ba su yi da cinyewa ba, suka sayar da gidansu suka yi hijira zuwa Abuja, don can zuciyarsu ta ayyana musu da su je ɗin, don burin su sai ya fi cika idan suka je can ɗin. Inda nan ne muka haɗu da su, na zama ɗaya daga cikin su, inda a lokacin Farida na da 25, Faruk na da 20 ne kuma yana da 27. Wata rana kwatsam Faruk ya zo mana da cewa ya samu aiki, duk da ni ban san aikin da ya samu ɗin ba, na dai masa murna. Inda sai da tafiya ta nisa kamun na san wani aiki ne Faruk ɗin ya samu da yake kawo kuɗi kamar haka, don lokaci ɗaya dukkan mu uku muka canza. Da duk Faruk yake kawo mana muna wadaƙa kamar ba gobe, inda lokaci ɗaya ya samu mana fili ya tamfatsa mana gida mai shegen kyau, inda a lokacin ne na san aikin da Faruk yake, inda ba wani aiki yake ba sai safaran mata zuwa ƙasashen Turawa. Hankali na ya tashi matuƙa lokacin da na gano, inda na tafi inda Farida na ce mata ko ta san wani irin aiki Faruk yake yi, kai tsaye ba tare da shakku ba ta sanar da ni safaran mata suke zuwa ƙasashen waje. Ko akwai wata matsala ne? Na girgiza mata kai alamar a'a. Dan ta shiga ce min idan ba da wannan sana'ar da yake yi za mu zama haka ne, kai tunani kada ka cuci kanka. Daga haka ta shige wata ɗaki ta bar da zulumi na zauna ko ne tafiya ta ne. Rai da kwaɗayi na kasa tafiya ne, ganin muddin na tafi zan koma cikin wahala ne yasa na zauna tare da su. Muka ci gaba da yin rayuwa tare, inda ni da Farida muka ci gaba da yin harkar mu. Kwatsam wata rana Farida ta dawo da murnar ta take sanar da ni ta sami mijin aure, kuma ko ta halin ƙaƙa ne sai ta aure shi. Na ji mugun haushi ranar, don ni a lokacin na fara gajiya da zaman banza da muke, ina ƙoƙarin sanar da ita mu yi aure ne. Na kasa ɓoye haushi na sai da na ce ni fa sai ki bar ni a gida idan kin yi aure kenan. Da na ta saka min ta raɗa min wata magana a kunne na, inda na shiga watsa hauro na, duk da har ƙasan zuciyata ban ji daɗin plan ɗin ba, sai dai ba yadda na iya, dole na bi bayan nasu. Da take tusa kanta a gurin Idris ya ki amincewa, inda ta hanyar bokaye da malamai da kisisina da mai da mai haka ta samu ta shawo kanka ka amince zaka aure ta. Ana gab da za ku yi aure da muka gane Farida tana da ciki na har wata 5, inda ba asibitin da mu je ba don a zubar da cikin, aka ce baya da za a zubar da shi, ya wuce lokacin. Wurin bokanta ta je aka kwantar mata da cikin, inda har sai lokacin da take so za ta haife shi sai ta zo a kwance mata shi. Inda Farida ta shiga gidan naka da ciki na wata 5. Kuɗi suke sakar min tun daga kan Faruk ɗin har ita Farida ɗin. Kwatsam ranar ta zo muna da batun cewa za a ƙara aure, inda yanzu haka magana da muke saura sati ɗaya auren, dan muka ce mata ta bari kawai auren ai auren, in ya so duk wani abu da za mu yi ya biyo bayan auren. A lokacin da kuma siyasar da kake yi ta ƙara haɓaka, inda lokacin da kuma Farida ta haihu yarinya mace don ku sanya wa Hauwa, kuna kiranta da Ibtinal. Da yadda muka so su mu hallaka matar kam, inda a wannan lokacin ni ke jagoran komi, ba mu samu hanya ba har sai ranar da ta haihu. Ni ne nan da kaina na sato ta. A lokacin na san mun kai ta Talafar a cikin garin Sokoto, sai dai ban sani ba ko har yanzu suna can ba. Haka zalika ni na ɗauke ɗiyarka daga cikin gidanka, daga cikin gidan kwananka, inda na kai ta wani daji da na san za ta iya rayuwa. Don haka na ji ba zan iya kashe yarinyar ba. A lokacin ne na fara jin na fara gajiya da irin rayuwar da muke. Ya kamata a ce zuwa wannan lokacin mun yi aure, mun yi rayuwa tare da yarinyar mu, mun ba ta kula. Sai dai me Bebe Farida ta ce ba yanzu ba, bata gama tara abin duniya ba. Da ƙarshe ma ta sanya ni ma aka kashe ni, inda ƙanin ta ya jagoranci komi. Inda suka yi min likis, duk wanda ya gani ba zai tsammanin zan rayu ba, don ko su sun ɗauka ba zan yi rai ba. Inda duk tsawon lokacin nan ina kan jinya ne. Ban san me suka ci gaba da yi ba, ban san wace rayuwa suka ci gaba da girbawa ba tsawon wannan lokacin ba. Yayi da magana yana mai ɗora idanunsa akan Iftiyo da ta yi muguwar zabura ta nufi inda Farida take zaune tana mai zara idanu. Wani irin muguwar shakura ta yi mata kamun ta ce, ki ce min ƙarya ne, ki ƙaryata abin da ya faɗa. Tana jijjiga Hajiya Farida haɗe da fashewa da kuka mai tsuma zuciya, amma ko alamar yin magana Farida ba ta da niyyar yin magana. Babu wanda ya hana ta yin kukan da take, sai ma amma ta Ita ce ta ƙoƙarin jawo ta jikinta, aiko nan take ta fashe da kuka ta kankame ta. Mufida ce ta ce, "Daddy, ya Faruk nan na nan tafi, na san duk inda suke, jirgin su na ƙoƙarin yin landing ne." Hausa kan ce idan baka iya kama ɓarawo ba, shi sai ya kama ka. We have to do something. Don shi Idris mutum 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 ya koma don jin maganar yake kamar a dream ne. Wannan kenan. To ba kowa a cikin falon sai ita, duk da haka aka tsara, sai dai ganin take muddin Faruk ya zo ba abin da zai hana ya kashe ta. Tana cikin haka ya shigo gidan a matuƙar firgice, inda ba abin da idanunsa suka kai sai a gunta. Inda da wani irin force ya nufe ta, bai wata wata ba ya fusgo ta ta faɗo jikinsa da ƙarfi. Hannu ya cira, inda nan ma bai yi jinkiri ba ya yanke ta da kyakkyawan marin da ya sa Mafi sakin ihu haɗe da fashewa da kuka. Cike da jin haushin ta ya ce, "Ni ke son ki using da ni ko? Ko an ce miki za ki taɓa fita a hannuna ne ba tare da kin haifa min yara mata ba? Idan ba kina ganin haka haka ne, ki ce ki cire sha daƙiƙiyar ƙwaƙwalwarki bai kama da ta ubanki da ba ta can. Nan na haifa maka baby don ka sayar?" Wata irin shakura ya mata wacce don wacce sai ce mata, "Dan ubanki wa ya san da ke?" "Ba wanda ya san min, kunne na suka jiyo min." Mai kwanta ga tsoro a fuskar sa sai cewa ni ma in kin sani, in ma baki sani ba, dole ne ki dinga haifa min dai ina siyarwa, dama don haka na aure ki. Allah ya fi ka ya Faru, wallahi Allah sai ya isar min. Na tsane ka, na da na sanin auren ɗan iska. A yanzu a rayuwata ba wanda na tsana kamar ka, dan is. Ai bata gama magana ba da take bai cire hannunsa zai wanka mata mari. Sharaf aka cafke hannunsa, inda yan sanda da ke kotun da su da yake ɓoye suka fito. Inda nan take Faruk ya rikice bisu da kallo a hankali. Hankalinsa tashi, ƙarfin halin faɗin, "Lafiya? Daga ina? Me ya kawo ku nan?" Ya tambaye a jere da ke nuna yana cikin tsantsar tashin hankali. "You are under arrest," ɗaya daga cikin 'yan sandan ya faɗa yana da onka da ke hannunsa, yana ɗaga onka da ke hannunsa sama, inda nan take suka sanya masa ga hannuwansa. "Wai mene muku ne za ku sanya min wannan abin ga hannuna ne? Idan muka je can zaka ji cewar mai kai." Wanda daga cikin police ɗin ya faɗa yana mai tura ƙerar Faruk ɗin gaba. Nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir.